وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka mai suna Sheikh Usman bin Fodiyo a yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 17 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Muna tafsir a cikin Suratu Tur. A jiya mun tsaya a kan aya ta 36. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau za mu tashi a kan aya ta 37.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه؟ فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا؟ فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون.
A aya ta sama da wannan, ko kuma ayoyi biyu kafin wannan ayar, a jiya mun yi dogon bayani musamman dangane da waɗanda suke ganin cewa halitta ba ta da mahalicci, a komai wato shi ya yi kansa ko kuma ɗabi'a ce ta samar da shi. To a jiya mun yi bayani akan masu ilhadi, wanda da can masu falsafa su suke da wannan tunanin da aƙidar, amma dai yanzu masu kimiyya, kafiran 'yan kimiyya sun danne su, wanda suke ganin cewa komai sai dai a auna shi da kimiyya, abin da kimiyya ba ta tabbatar da shi ba to kawai babu shi. Da wannan ne, kamar yadda na faɗa, suka ruguza imani, suka ruguza tauhidin rububiya. Domin idan muka kula, shi tauhidin rububiya shine kaɗaita Allah da halitta, ka yadda cewa Allah shi kaɗai ya halitta. To idan ya zamto da kimiyya ake auna abu, to zai zama a mutum bai yadda cewa Allah shi ya halitta ba, tunda ba zai yadda ma da samuwar Allah. To ƙanin ilhadi shine wato secularism, wanda shi secularism a tunani ne da ya yadda akwai Allah, sai dai Allah ba shi da ta cewa a harkar rayuwa. Kowa ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama, addini kuma ya bar shi ra'ayi ne, wannan tsakaninsa ne da Ubangijinsa kawai. Shi addini ba za ka yi shi ba sai ka zo masallaci ko sai ka je coci, amma ragowar ɓangarorin rayuwa mutane su za su zauna su tsara wa kansu doka a nan, amma dai ba za su bi dokar Allah ba. To kaga wannan, kamar yadda na faɗa jiya, shi ma wani nau'i ne Na ilhadi ɗin, saboda ko shi kansa wannan tunanin, tare da ya yarda da samuwar Allah, amma kuma bai ƙimanta Ubangiji ba. Kusan wato babu shi kenan, tunda bai isa ya sa doka ba. To abin da wato ya sa na koro wannan bayanin shine saboda yanayin da muke ciki yanzu da Bature ya ɗora rayuwar mutane a kan babu Allah. Ko da mutanen da suka yarda akwai Allah, to ɓangarorin rayuwarsu muhimmai an cire Allah a ciki, kamar tsarin siyasa, tsarin tattalin arziki, tsarin tsaro, tsarin zamantakewa, tsarin ilimi da sauran tsare-tsaren rayuwa. Duka an cire batun Allah a ciki, an cire addini. Kuma babban matsalar shine da da yawan mu muka gamsu wannan ba matsala ba ne. A wasu lokutan ma za ka ji wasu suna cewa ai wannan fasikanci ne kawai. Rashin aiki da dokar Allah sai dai a kira shi fasikanci kawai. Wai fasikanci ne amma kawai. To kaga shi fasikanci shine ka yadda akwai dokar Allah. Ka yadda Allah yana iya tsara doka kuma gaskiya ce, kuma shi yake da ikon yin haka, amma ka ƙi yin aiki da ita, shine fasikanci. Amma yanzu mataki aka kai na inkari. Yanzu inkarin dokar Allah ake, inkari kwa kaga kafirci. Saboda haka ya kamata mu gane bambanci, akwai fasikanci, akwai inkari. Shine malamai suke cewa kufurin inkari shine wata doka da Allah ya saukar mutum ya inkarinta, ya ce ai ba ta da amfani, ko yayinta ya wuce, ko ba dole ma sai an ɗabbaƙa ta ba. Kaga wannan inkari. To shi Bature da tsarin da ya kawo suna inkarin ma dokar Allah, ba su yadda ma Allah ya isa ya tsara doka ba. To kaga kuma irin waɗannan dokokin nasu su muke rayuwa a ƙarƙashinsu. Wannan shine abin takaicin wanda wani malami a Sokoto, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka ci Sokoto da yaƙi, ya ce shi da zai samu hadisi ko mai rauni ne da ya halatta masa ya kashe musulmi, sai ya samu guba ya zuba a rijiyoyin Sokoto, in ya so duk mutane su sha su mutu, wannan ya fiye musu sauƙi da su rayu ƙarƙashin tsarin Turawa da ba na Musulunci ba. Haka wannan malamin ya ce. To amma kaga mu yanzu da sunan malanta ake cewa to ai fasikanci ne kawai. To ko da fasikancin ne kawai, ai ya wuce kawai, ba za a ce masa kawai. To dai gaskiya muna a cikin garari na rayuwa a ƙarƙashin tsarin da wato bai yadda ma Allah shi ke da ikon tsara doka ba, wanda wannan aƙida ne, kamar yadda Ubangiji ya ce, ala lahul khalqu wal amr, ko kuma inil hukuma illa lillah da dai sauransu. To shine Ubangiji a wannan ayar da za mu karanta a yanzu sai yake wato ci gaba da ƙalubalantar kafirai, yake cewa am indahum khaza'inu rabbika, shin ko a wajensu taskar arziki na Ubangijinka yake? Am humul musaitirun, ko kuma su ne suke da rinjaye, su suke wato da ta cewa a kan halitta? A ma'ana anan Ubangiji yana tambayar su cewa abubuwan da suke na arziki, na falala, a wajensu yake, su suke da mallakarsu, ballantana su ce za su rabawa wanda suka ga dama, su hana wanda suka ga dama, tunda sun yi inkarin manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi manzanci Falalar Allah ce da yake ba wanda ya ga dama. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake sanya manzancinsa. To ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su kuma suna inkari, suna cewa dan me yasa za a ba shi annabci? A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, suna cewa yanzu shin wannan Allah zai aiko a matsayin manzo? A rasa wanda za a aiko a matsayin manzo sai shi. To shine a nan Allah yake tambayar su, to shin taskar Ubangijinka a hannunsu take? Inda a hannunsu take, to za su iya ba wanda suka ga dama, su hana wanda suka ga dama. Amma ba a hannunsu take ba, ya za su yi? Allah ce am humul musaiɗirun, ko kuma su ne masu galaba a kan mutane, su ne suka sallaɗi a kan kowa, su suka fi ƙarfin kowa, ballantana su ce za su juya a lamarin halitta yadda suka ga dama, su mallaki kowa. Kaga a nan Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ƙalubalantarsu, kamar inda yake cewa ahum ya qasimuna rahmata rabbik, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mu muke raba musu abubuwan da za su yi rayuwa, kama abinci da abin sha, mu muke raba musu a rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, ita kuma lahira, rabon lahira a wajen Ubangijinka wannan na masu tsoron Allah. Amma na duniya za a iya rabawa a ba kowa. Sai ke cewa am lahum sullamun yastami'una fi, ko kuma suna da wani tsani ne da suke hawa sama su jiyo maganganun mala'iku, ballantana su zo su yi jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wahayi ake masa, Allah ne yake aiko da saƙo a gaya masa. To shin su ma suna hawa sama ne su je su jiyo maganganun mala'iku, su jiyo umarnin da Allah yake ba mala'iku, ballantana su zo su yi jayayya da saƙon da manzo Allah zo da shi wanda wahayi ne? Idan kuma har sun ce eh suna hawa su jiyo, to falyati mustami'uhum bi sultanin mubin, wanda ya hau sama ya jiyo a cikinsu ya zo da hujja mabayyaniya da za ta nuna cewa lalle fa ya hau sama fa, kuma ya jiyo maganganun mala'iku. Saboda haka ya kawo hujjarsa wajen da'awarsa, tunda kafin wannan lokacin an hana aljanu ma hawa, an hana aljanu su hau, an hana shaiɗanu su hau. Idan shaiɗanu suka hau sama domin su yi satar ji, sai Allah ya sa a jefe su da wani wato wata wuta kamar rocket, kamar yadda yake cewar suke cewar wa inna lamasana sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Lalle mu mun shafi sama, mun hau har sama, sai muka ga an cika ta da tsaro da kuma wata wuta da ake harbin mutane da ita, da ake jifan mutane da ita. To tunda aljanu da shaiɗanu su ma Ubangiji ya hana su su hau sama su satar ji, to su kafirai a ina suka samo hujjar da za su ƙalubalanci saƙon da manzon Allah ya zo da shi? Kaga ɗayan biyu ne.
Ko dai ya zamto suna iya hawa sama su jiyo su ma. Idan haka ne, to su zo da hujja, in kuma ba haka ba ne, to me ya rage musu? Shine su miƙa wuya ga saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce amlahul banatu walakumul banun, shin ko kuma kuna cewa shi Allah yana da ‘ya'ya mata, ku kuma kuka zaɓar wa kanku wato ‘ya'ya maza? Wannan duka abin da kuke faɗa kuna faɗa ƙarya ne. Su sun yi da'awar cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, tare da su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne. To su he suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, kuma duk lokacin da za su danganta wa Allah ‘ya'ya, mata suke danganta masa. Su kuma sai suna su kuma ‘ya'ya maza suke so. To me yasa ba za su danganta wa Allah ‘ya'ya maza ba abin da suke so? Tunda su a lokacin kaga ba sa son mace, mutum baya so a haifa masa mace, amma kuma sai suka danganta Allah ‘ya'ya mata. Idan an haifa wa mutum mace, saboda tsabar abun kunya ne a wajensa, har ɓuya, har wasan ɓuya suke da mutane, na kunya ya fito kan layi, ya fito unguwa a gan shi, kamar yadda Allah yake cewa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa khazim. Idan aka yi wa ɗayansa albishir aka ce ai an haifa ma mace, sai ka ga fuskarsa ta yi baƙi, sai ka ga ya fusata, yana cike da fushi, yana jin haushin wai an haifa masa mace. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bi, sai kaga suna wasan ɓuya da mutane saboda an haifa masa mummuna abu. A yumsikuhu ala hunin, sai ya fara tunanin kuma yadda zai yi da wannan jaririyar. Shin zai ci gaba da riƙe ta ne a wulaƙance, am ya dussuhu fit turab, ko kuma zai je ya tona rami ya turbuɗe ta a ciki? Wannan fa shi ne abin da suke in aka haifa musu mata, haushi suke ji. To ya za su kuma su danganta wa Allah ‘ya'ya mata? Da mace da ranta jaririya, sai kaga an je an haƙa rami an binne ta. Haka ake a zamanin jahiliya. Mu duba halin da ‘ya'ya mata suke ciki a wannan lokacin. Musulunci ya zo ya ‘yanta su. Musulunci shi ya san ‘yancin mace. Kafin zuwan Musulunci binne mace ake. Saboda haka masu ƙarya ‘yancin mata ƙarya suke don su zagi Musulunci. Duk wata al'ada sai kaga tana da wani nau'i na take ‘yancin mace, amma banda Musulunci. Mutanen ƙasar Ingila, in ba yanzu ba, da mace ba ta isa ta mallaki dukiya ba. Da a China an yi wani lokaci da mace kasuwa ake kai ta a sai da ita kaman dabba. Akwai wani taro da aka yi shekara fiye da 250, a taro ne a ƙasashen Turai. Shi wannan taron an yi shi ne sabo a kan mace, shin mace dabba ce ko mutum ce? Shi ne abin da taron ya tattauna. Shin mace za a ɗauke ta a matsayin dabba ko za a ɗauke ta a matsayin mutum? Ƙarshe dai taron ya cimma cewa dabba mutum ce, a mace mutum ce ba dabba ba, amma dai Allah ya halicce ta don ta yi wa namiji wahala. Wannan fa su ne yanzu suka zo suna zagin Musulunci.
Wai ya danna 'yancin mace. Wasu kuma jahilan 'yan boko da bai san addini ba suke ɗauko wannan tallan, suke ɗauko talle suna tallata. Shi yasa yanzu ko zamantakewanmu ta kudancin ƙasar nan da arewaci, kudancin ƙasar nan akwai musulmi, amma dai ba su fahimci addini, addini bai yi tasiri a rayuwarsu kamar yadda ya tasiri a rayuwar mutanen arewa ba. Shi yasa za ka ga suke da take 'yancin mace. Akwai ƙabilar da da yawa a kudancin ƙasar nan ba a ba mace gado. Macence ma ita ma dukiya ce, tana cikin rukunin kayan da za a gada. Za ka gansu wasu ma mazansu ba sa fita aiki, sai dai matan su fita, su za su je su yi talle, su je su yi ƙosai, su je su yi noma, su sha wahala, su zo su ci da mijin da 'ya'yansa, su biya kuɗin makaranta. In mijin ya ɗau albashi ya je ya sha giya, ba ruwansa. Amma waɗannan jahilan 'yan bokon da suke ɗauko tallan Turawa, sai ka ji suna wai arewacin Najeriya, wai Bahaushe bai san mutuncin mace. Ka duba fa, mutumin da zai tura matarsa gona shi ya zauna ba ruwansu, da wanda kuma zai aje ta a gida shi zai je gonar ya nemo ya ci da ita. Amma wai wannan shine bai san mutuncin mace, saboda su zagi addini. Kuma ko shi Bature ai bai san 'yancin mace. Bature yana ɗaukar nauyin mace gaba ɗaya? Baya ɗauka, sai dai ita ma ce aiki, shi ma ya yi, su karo-karo su ci da gida. Haka fa suke yi. Saboda haka bai san 'yancin mace ba. Musulunci shi ne ya san 'yancin mata. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, yake ce: "Allahumma inni uharriju min haqqil yatimi wal mar'a." Ya Ubangiji, ina riskar da laifi akan take 'yancin mace da kuma maraya. To kaga kenan wannan ya nuna cewa Musulunci shi ya san 'yancin mace. Dangane da shugabanci kuma da Musulunci ya ba namiji, ai ko ina dole dama zama ba zai yi ba sai da shugaba. Musulunci ya shugabantar da namiji ne kawai, amma akwai inda ya fifita mace, akwai inda ya fifita namiji, akwai inda Musulunci ya daidaita su. Yanzu misali, ba a babun shugabanci namiji ne sama, a rijalu qawwamuna 'alan nisa. Amma a babun da aka ce mutum wa zai fi kyautatawa tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, a nan mai Manzo Allah ya ce ummuka, sai da ya ce ummuka sau uku, sai ya ce abuka ko abaka. Kaga kenan a nan sai aka fifita mace. A inda kuma aka daidaita su shine wajen aiki na gari. Yadda namiji in yi aiki na gari zai samu lada, haka mace. Anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, yake cewa ni ba zan wulaƙantar da aikin mai aiki ba daga cikin ku, namiji ko mace. Hakanan duk wani matsayi da aka ba wa namiji a aiki, aikin addini, sai da aka ba mace. Innal muslimina, ya ce, wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa ƙarshen aya. To kaga kenan Musulunci ya shine addinin da ya ba mace ‘yanci, addinin da ya hana abun ne mata, addinin da ya bar mata su zama ‘yan hutu, addinin da ya mutunta mace ya ce ta rufe jikinta. Su kuma wayewar Turawa abin da suke cewa mace ta tuɓe suturarta ta koma dabba. Haka suke cewa mace kar ta rufe jikinta. Yanzu kuɗi ya fi mace ƙima a wajen Bature. Ka duba yadda yake ba kuɗi tsaro, yake ɓoye kuɗinsa, ya yi banki, ya strong room. Amma mace ya ce ta buɗe jikinta ta fito, shine wayewa.
To kaga a nan ya nuna cewa addinin Musulunci shi ya san 'yancin mace. To kaga su a jahiliyyar Larabawa sun tsani mace, amma tare da haka da suka tashi saboda son kai, abin da suka tsana sai suka ce Allah yana da shi, ma'ana yana da ‘ya'ya mata. Shine a nan sai ke tambayarsa amlahul banatu wa lakumul banun, yanzu kenan shi Allah shi kuka danganta ‘ya'ya mata, ku kuma kuke danganta kanku ‘ya'ya maza, kuka zaɓi ‘ya'ya maza kuna son su ba kwa son ‘ya'ya mata. Sai Ubangiji ya ce am tas'aluhum ajaran, shin ko kana tambayar su lada ne kai ya Muhammad? Kana tambayar su su baka kuɗi ne, su baka wani albashi bisa da'awar da kake? Kai baka ce su yanka ma albashi, baka ce su riƙa baka kuɗi ba. Shine Ubangiji ya ce kana tambayar su kuɗi ne ko sakamako ko ladan aiki, shine ajiran. Fahum min magaramin muthqalun, ballantana su ce wato suna da nauyin bashi a wuyansu, ko kuma wasu malaman suka fassara ballantana su ce an sa musu wata tara, shine magaramin. Ballantana su ce ai an ɗora musu wata tara da suke jin nauyin biyan. Kai baka tambaye su kuɗi ba, baka ce su baka wani abu ba, to me dalilin da zai sa ba za su yi imani ba? Inda ka sa wani kuɗi, to da shi ne suke da hujja za su ce ai sai da kuɗi ma ake shiga addini, ai mu ba mu da kuɗin da za mu shiga. To ba babu ko ɗaya, me yasa ba za su yi imani ba? Am inda humul ghaibu fahum yaktubun, ko kuma akwai gaibu a wajensu, suna da ilimin gaibu ne wanda wato suke rubutawa don su yi jayayya da kai? Akwai wani gaibu da aka sanar da su ne da suke rubutawa har da za su zo su ce za su yi jayayya da kai, alhalin kai an yi ma wahayi ne daga Ubangiji, Allah ya ma wahayi. To ta yaya za su yi jayayya da kai bayan babu ilimin gaibu a tare da su? Am yuriduna kaidan, ko kuma suna nufin su yi makirci ne, su yi ma makirci, su yi wa addinin Musulunci makirci, ko haka suke nufi? Tunda dai sun ƙi yin imani, su kuma ba su da wani abu madadin wahayi. Na farko ɗayansu ko wasunsu ba su hau tsani sun je sama sun saurari maganar mala'iku ba. Na biyu ba su da wani takamaiman ilimin gaibu da yake a rubuce. To, tunda ba su imani ba, makirci kenan suke nufi su yi wa Annabi Muhammad, su yi wa Musulunci, saboda wato su ga bayan addinin Musulunci, su ga bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce fallazina kafaru humul makidun, waɗanda suka kafirta su ne waɗanda wato suke a ababen yi wa makirci. Ma'ana su ne za a mayar musu da me sakamakon makircinsu. Kuma malamai suka ce bayan saukan wannan da wannan ayar ba a daɗe ba sai da hakan ta faru. Na farko sai da aka yaƙe su, aka fi ƙarfinsu a yaƙin Badar. Kaga an mayar musu da makircin da suke shiryawa Annabi Muhammad. Sannan an ɗora musu fari da ƙarancin abinci da yunwa tsawon shekara 7.
Kaga dai an mayar musu da makircinsu. Sai ce am lahum ilahun ghairullah, ko kuma suna da wani ubangiji ne wanda ba Allah ba, suna da wani abun bauta ne ba Allah ba. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah wato daga abin da suke haɗa shi da wani, kaman gumaka, gumakansu da suke bautawa, wanda wato ba sa ji ba sa gani, ballantana su taimake su. To tsarki ya tabbata ga Allah bisa abin da suke haɗa shi da su. Waɗannan ayoyin za su koyar da mu darussuka masu ɗimbin yawa. A Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya ji kansa, a wannan tafsirin nasa na Aisar Tafasir ya kawo wasu darussa guda bakwai da za a fahimta a waɗannan ayoyin. Na farko ya ce taƙaririn tauhid bi zikiri da la'ili. Na farko suna nuna tabbatar da tauhidi, saboda an ambaci hujjojinsa kaman halittar sama da ƙasa da sauransu. Tunda Allah shi kaɗai ya yi halitta, to wajibi ne a kaɗaita shi wajen bauta. Na biyu, taƙaririn nubuwatil muhammadiyya, tabbatar da annabta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙalubalen da Allah ya yi wa kafirai tunda ba su ansa ba, wannan shi ke nuna lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata annabi ne, manzo ne. Na uku, tasfiyata ahlamil mushrikin. Allah subhanahu ta'ala ya ruguje duk wasu tunaninnika na mushrikai, tunda ya ƙalubalance su sun kasa ansawa. Shin akwai wanda suke tura sama ya jiyo maganganun mala'iku? Ba su ansa. Kaga duk wani tunaninsu Ubangiji ya ruguza shi. Sai adam mashru'iyyata akaza ajarin ala iblagi da'awa. Sai kuma ayoyin suna nuna cewar ba a shar'anta mutum sai ya sanya kuɗi wajen isar da da'awa ba. Mutum ba a shar'anta ya kafa sharaɗi a bashi kuɗi ga waɗanda zai isarwa da da'awar addini, saboda ayar da ta ce am tas'aluhum ajran. Akwai ayoyi da yawa kamar ayar da Allah ke cewa ma as'alukum alaihi min ajr, ban roƙe ku wani lada ba akan isar da saƙo da nake. To shi yasa kaga shi mai da'awa ba zai kafa sharaɗin sai an ba shi kuɗi ba, amma dai idan aka ba shi ba tare da sharaɗi ba ya halatta ya karɓa. Wannan kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kawo masa hadaya, akan kawo masa wato a kyauta dukiya kuma ya karɓa. To amma bai taɓa kafa sharaɗi ba. Kamar wato karantar da Alƙur'ani ne, da wato shi karantar da Alƙur'ani, hadisi ya nuna babu laifi mutum ya kafa sharaɗi ya ce zai karantar da kai Alƙur'ani amma nawa za ka ba shi. Wannan babu laifi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Kuma ga mutanen da suka je wajen suna tafiya, sahabbai, kunama ta harbi sarkin wani gari, suka yi masa ruƙuya, suka karanta Suratul Fatiha ya warke, ya ba su kyauta ta dabbobi. Da suka zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma su ba shi rabansa. Kaga ya halatta. Duk da malamai sun karkasa suka ce idan kai kaɗai ne malami a unguwar ko a wannan garin, babu malami kusa sai kai, to wajibi ne ka karantar da mutane ko sun baka lada ko ba su baka ba, ya zama faradu ainin. Amma idan da wani malamin banda kai, ya zama kifaya. Kana iya kafa sharaɗi ka ce kai ba za ka karantar da mutane ba sai sun baka kuɗi.
Wannan kaga shine abin da akwai wani malami da ya sharhin wani hadisi wanda ya faɗaɗa bayani da kuma saɓanin malaman da aka samu a kan wannan. Kuma kaga da a ƙasar Hausa ana yin abu na mutunci. Na farko, shi malamin ba zai sa sharaɗin ga kuɗin da za a bashi ba, ita kuma al'umma za ta kula da rayuwarsa, ba sai ya ce a bashi ba, za a bashi, za a bashi zakka, za a bashi wasu abubuwa dai haka. Wannan ya fi mutunci fiye da yanzu. Yanzu kaga al'umma, malamai za su sa sharaɗi na karantarwa, ita kuma al'umma ba za ta taimake su ba. Kaga wancan tsarin na da da yanzu aka rushe shi ya fi. Shi malamin bai sa sharaɗi ga karantar da mutane ko 'ya'yansu ba, su kuma sun kula da rayuwarsu. To sai zama bayan zuwan Turawa da wayewar boko ta zo, sai zama da kuma kuskuren fahimtar addini da wasu masu da'awar addini suka yi, cewar ai malami ba zai zauna sai dai a kawo masa ba, ya tafi ya sana'a, haka annabawa suka yi. To a inda suka kuskure shine ba su ya kamata a ce sun yi bincike su al'adar mutane a lokacin da suke ba malamai taimako, saboda me suke ba su, kuma shin a wannan lokacin akwai wadatar malaman da idan malami ya yi watsi da karantarwa ya tafi sana'a, akwai wadatar malaman da za su karantar da mutane? Kaga duka ba a yi wannan binciken ba, sai zama fatawar wata ƙasa wanda wannan ƙasar duk wani malami da liman na kamsu salawat ma'aikacin gwamnati, albashi ake biyansa da fensho da gratuity. To kaga a waccan ƙasar babu buƙatar al'ummar gari sai sun ba malami kuɗi saboda ma'aikacin gwamnati. To da yawa mutane in an ɗauko fatawar wata ƙasa ba a yin bincike da nan da can ɗaya ne ko ba ɗaya ba. Aka yi ta wannan da'awar, sai zama mutane sun daina taimaka malamai. Da zakkar ma da suke ba malamai suka daina. Sai zama yanzu dole kenan. Da kaga akwai tsarin Islamiyya, tsarin allo, wanda galibi ba sa sa sharaɗi. Daga baya ne ma Islamiyya suke cewa kuɗin Laraba. To da mutane suka daina taimakon masu karantar da addini, sai su ma suka fito da dabara, sai suka ce to tahfiz. Me bambancin tahfiz da Islamiyya? Sai suka canza mata suna, sai aka ce to dole duk wata ko duk kuɗi za a biya kuɗin tam. Kaga su ma dabara suka canza saboda su ma mutane sun canza. Amma dai kaga wancan tsarin na da ya fi. Kuma akwai wani abu da ake fuskanta nan gaba, akwai yiwuwar nan gaba a rasa masu wanda za su tsaya su karantar da addini, in dai ba mai ƙarfin imani ba wanda zai jure wa yunwa da wahala. Yanzu kaga duk malamin da ya mutu ɗansa ba a gadonsa, saboda ya ga mahaifinsa yadda ya ƙare, yadda ya cika a wahala, shi kansa ba zai marmarin ɗansa ya gaje shi ba. Duk ba ga 'ya'yan manyan malaman ba, za ka ga mutum zai je Arabic ya NCE yana neman aiki. Kaga kenan ba zai zo ya gaji buzun malam ba don komai ba, saboda mutane sun canza, ba sa taimakon malam. Saboda haka suke ƙarewa a wahala. Nan gaba kuma hatsarin da ake fuskanta, in aka rasa masu tsaya su karantar da addini, to jahilci kuma zai yawa. Ƙila kuma nan gaban an yi mutuwa ma ai ta lalube wa zai zo ya wanka, wa zai mata sallah, wa saboda duk an bazama neman tuwo. Ƙila a rasa irin malaman nan na unguwa da yanzu ake kushe su, za ka sun sadaukar da kansu, duk su suke wa al'umma na abubuwa, tare da al'umma ta bar su a wahala, amma kuma kullum zagin su ake.
Musamman malaman allo, kullum zaginsa ake. Wanda za su zage su da sunan malinta, su ba su iya abin da suke na sadaukarwa. To saboda haka wannan kaga ya kamata a ce an yi nazarinsa, don akwai matsaloli sosai a nan gaba. To shine a nan shi a Jabir Aljazairi ya ce daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan ayoyin shine kada wato mai da'awa ya sanya wani lada wajen isar da da'awarsa. Wannan shine kaɗan daga cikin darussan da ya kawo mana a waɗannan ayoyi. Insha Allah, bismillah, za mu ci gaba a aya ta.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iya rau kisfan minas sama'i, idan suka ga wato idan su waɗannan kafiran suka ga wani yanki na azaba daga sama, saƙiɗan yana wato faɗowa, ya ƙulu sahabun markum, za su ce ai girgije ne curarre, ai gajimare ne, ai hadiri ne, ruwa za a yi mana. Tsabafa tsaurin kai ne. Abin da Allah yake nufi, ko da a ce za su ga wani yankin azaba daga sama zai faɗo, to fa ba za su yi imani ba, za su tsorata su ce sun yi imani. Abun ma da za su ce, a to wannan meye wannan, ai ruwa ma za a yi mana, ai hadiri ne ma, ruwa za a yi mana. Kaga wannan shine irin tsaurin kai na kafurai da kuma ɓatan basirarsu. Maimakon su tuba saboda ga azaba ta tau, amma ba za su tuba ba. Kuma wannan shine abin da mutanen Annabi Hudu suka yi ke, kamar yadda Allah yake cewa falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Lokacin da suka ga iska ta taho, baƙin baƙi irin ta taho, ta yi baƙin, ta tunkaro kwarirrikansu, ma'ana inda suke zaune, sai suka ce, a wannan ai hadiri ne ma da zai mana ruwa, ai ruwa ma za a yi mana. Sai Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi, ai ba ruwa bane, abin da kuke gaggawar ya same ku ne kuke cewa shi Annabi Hudu in gaskiya yake saukan muku da azaba, to abin da kuke so ya same ku ne. Rihun, ya ce iska ce, fiha azabun alim, kuma azaba ce mai raɗaɗi a cikinta. Kaga wannan shine irin ɓatan basira na kafir. Mutanen da suka yi wato rankwafa bayan sun ga azaba ta taho su ne mutanen Annabi Yunus. Da suka ga azaba ta taho suka zo suka tuba suka musulunta, kuma su kaɗai ne Allah ya ɗaga wa ƙafa, kamar yadda yake cewa falaula kana min alquruni min qablihim ulu baqiyatin. A ba wannan bane, akwai dai wata aya da a cikin surati Yunus da Ubangiji yake magana cewa su mutanen Annabi Yunus su ne ya ɗaga wa ƙafa, in ba su ba duk mutanen da wani annabi ya zo ya musu da'awa suka ƙi karɓar da'awarsa har ya fita daga cikinsu, to halaka su za. Amma su mutanen Annabi Yunus da suka rankwafa sai Allah ya ƙyale su, bai halaka su ba, kuma suka musulunta, kamar yadda yake cewa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga fiye da mutum 100,000 suka musulunta.
To su yanzu kafiran Ƙuraishawa da za su ga azaba ta taho ma ba wani rankwafawa za su yi. Allah ce fadharhum, ka rabu da su, ka ƙyale su. Malamai suka ce an saukar da wannan ayar ne lokacin da wato kafin a saukar da ayar jihadi. Aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fadharhum, ka rabu da su, hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yas'aqun, ka rabu da su har ranar da har su gamu da ranar da za a halakar da su a ciki, shine ranar mutuwarsu. Ma'ana tunda sun ƙi musulunta, sun ƙi rankwafawa, to ya rabu da su har zuwa ranar mutuwarsu. Amma bayan an saukar da ayar jihadi ta soke wannan, saboda aka saukar da ayar jihadi ai kaga bai rabu da su ba, ko su musulunta ko a yaƙe su. A wacce rana ce wato ranar mutuwarsu? Allah ya ce yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an, ita ce ranar da makircinsu ba zai tsinana musu komai ba, ba zai amfanar da su da komai ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba, ba su da mataimaki. A wa inna lillazina
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewar wa inna lillazina zalamu azaban duna zalik, waɗanda suke wato masu zalunci su ne kafirai, akwai wata azaba wacce ba wannan ba ma, ma'ana banda wannan azabar da Ubangiji yake bayani za su gamu da ita a ranar mutuwarsu, to akwai wata azabar ma wacce ba waccan, ita ce wato abin da Allah wato ya kama su da shi na fari. Sun yi fari tsawon shekaru, ba ruwa ba abinci, sannan kuma an ɗora musulmi a kansa a yaƙin Badar, an kashe manya-manyansu, an ƙasƙantar da su, an kama da yawa daga cikinsu sun zama fursunonin yaƙi. Wannan ita ce azabar, ma'ana kafin waccan babbar azabar to Allah zai yi amfani da muminai ya azabtar da su, kamar yadda a wata aya yake cewa wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakumullahu bi'adabin min indihi aw bi'aidina, mu ma muna jira Allah ya shafe ku da azaba daga wajensa ko kuma a ta hannunmu. A to shine Ubangiji yake cewa akwai wata azabar ma wanda ba wannan ba, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawansu ba su sani ba ne, ba su san da haka ɗin. Sai ce fasbir li hukumi rabbika, kai dai ya Rasulallahi ka ci gaba da haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Ma'ana kamar yadda malamai suka fassara a nan, ya ce ai bi imhalihim wala ya bi sadaruka a bi kufurihim wa inadihim wa adamu ta'jilil azabi lahu. Ka yi haƙuri da hukuncin da Ubangijinka ya shine na ɗaga musu ƙafa, kada ranka ya ɓaci, kar ka ji ƙunci a ranka, wai saboda wato ba mu gaggauta saukar musu da azaba ba. Fa innaka bi a'yunina, domin kai wato kana ƙarƙashin kulawar. A irin wannan a haruffan ko kuma kalmomin suna daga cikin abin da ake cewa a ayatu sifat da hadisu sifat, wanda wato asali kalmar bi a'yunina tana nufin in a fassara ce ta A fassara ta kai tsaye tana nufin kai kana cikin idanuwanmu. To amma kaga a nan abin da take nufi kana ƙarƙashin kulawarmu. Shi yasa rikicin da malamai suke akan tawili ko rashin tawili, a wasu guraren dole ne ka yi tawili. Yanzu a nan ba za in ka fassara ta kai tsaye ba kai tawili ba, kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗamfare a idanuwan Ubangiji. Kaga ba haka wani. Kamar Annabi Nuhu ne da aka ce wasu na ilfulka bi a'ayunina, ka ƙera jirgin ruwa da idanuwanmu. Kaga yana nufin ƙarƙashin mai kulawar. To akwai guraren da dole ne a yi tawili. To shine sai ce fa innaka bi a'ayunina, kana ƙarƙashin kulawarmu. Wasabbih bihamdi rabbika, kai dai ka ci gaba da tasbihi da gode wa Ubangijinka hina taqum, a lokacin da kake tashi. An yi fassara biyu a nan. Wasu malaman sun ce hina taqum lokacin da kake tashi daga bacci, ka yi addu'a tashi daga bacci, kuma idan ka yi sallah ka yi zikirin safe. Wasu kuma suka ce hina taqum shine lokacin da kake tsayuwa, kake tsayawa, kake yin salloli biyar, to ka yi tasbihi da gode wa Ubangijinka. A wa minan laili, a dangane da dare kuma fasabbihu, ka yi ka tsarkake Ubangiji, ma'ana kai ta subhanallah walhamdulillah wa idbaran nujum, da kuma lokacin da taurari suka ba da ba, shine bayan fitowa alfijir kenan. A dunkule waɗannan ayoyin suna nuna shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko ya yi haƙuri da wato a irin yadda kafiran Ƙuraishawa, nan rarrashinsa Allah yake, irin yadda kafiran Ƙuraishawa suka wato a bijire masa, to ya yi haƙuri da wannan bijirewar, ya yi haƙuri da hukuncin Ubangiji da ya musu, shine na rashin ɗaukar matakin gaggawa a kansu. Ya yi musu jinkiri, ga shi dai suna ta cutar da addini, amma Allah ya ƙi ɗaukar mataki a kansu. Shi yasa ya ce fasbir, ka yi haƙuri li hukumin rabbika, da hukuncin Ubangijinka, domin shi Allah kai yadda kake kallon abu ya nisa, to shi kusa ne a wajensa. Yanzu kaga kamar Amerika ne da Ingila da sauran azzaluman ƙasashe, sai ka ga su nan shekara da shekaru musulmi suna ta addu'ar Allah ya karya Amerika, ya karya Isra'ila, wasu ma har sun gaji, har sun fidda rai, suna ganin ma ba su karye ba, suna ganin kawai tunda dai har yanzu ba su karye ba, to a haƙura ma duk yadda suka ce a yi addini a yi shi a haka. Kaga kuma shi Allah ba haka yake ba, zai halakar da su, zai ruguza su. Wa kadhalika akadu rabbika idza akaza alqura wa hiya zalima inna akadahu alimun shadid. Ubangiji kawai yana ɗaga musu ƙafa ne, wa umli lahum inna kaidi matin. Kuma ko tarihin baya ya nuna ma yadda Ubangiji ya karya dauloli. Ka duba Daular Farisa da Rum, sai da suka zama duk duniya ba ya su faɗin ƙasa da ci gaba da ƙarfin makami, amma Ubangiji ya karya su kuma ta hanyar sahabbai. Aka suka karya daular Rum, suka karya Daular Farisa. To kaga ashe Ubangiji subhanahu wata'ala yana jinkirta kafirai. Ya za ka yi? Dole ka yi haƙuri da haka, ka ci gaba dai da aiki kamar yadda ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, wasabbih bihamdi rabbika, kai dai ka ci gaba da aikin ibada da neman kusaci zuwa ga Allah. Wannan shi zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya baka rinjaye akan kafirai. Amma matuƙar aikinka ko aikin musulmi ya zo ɗaya da nasu, To mai ƙarfi shi zai danna mara ƙarfi. Amma musulmi suka rungumi ibada da bin dokokin Allah, to su ne saman kafirai. Saboda haka ko abin da yake faruwa a yau, ai kaga matsalan musulmi ce. Shi Allah ya ce wa lan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila, Allah ba zai taɓa ba wa kafirai wata dama akan musulmi ba. To me yasa yanzu kuma suke su ne maɗaukaka, su ne suka danne musulmi? Kaga su musulmin ne ba su zama muminan gaskiya ba. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kaga Allah kawo sharaɗi sai kun zama muminan gaskiya. Ko a yau da musulmi za su sasanta tsakaninsu da Allah, wallahi sai sun fi ƙarfin kafirai a duniya. Shi yasa Abu Ayyub al-Ansari wata rana da aka ci wata ƙasa da yaƙi, sai mutane suna ta munna da sahabbai da sauran musulmi, sai aka ga kawai yana kuka. Sai aka tambaye shi me yasa, ya ce waɗannan mutanen da muka ci su da yaƙi, Allah suka saɓa wa, dokar Allah suka kauce, Allah ya ɗora mu a kansu. Tsoron da nake kada a wayi gari wata rana su ma musulmi su kauce, su karan tsaye ga dokokin Allah, ya ɗora maƙiyansu a kansu. Kaga abin da ya faru ga musulmin wannan zamanin kenan. Mun yi karan tsaye ga dokokin Allah, abin da kafiran suke shi muke. Kaga matsalar tamu ne. Shi yasa sai ya kuto a tafsirin Safi Zilalul Qur'an yake cewa shi matsalar ba wai ta alkawarin Ubangiji ba ne, ba a saba alkawari. In kaga nasara ta yi jinkirin zuwa, ko dai Allah dan ya jarraba muminai ya ga ƙarfin imaninsu, ko kuma saboda munana ayyukansu. Saboda haka kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cewa ya yi haƙuri da Allah ya ɗaga wa kafirai ƙafa zai kama su. To saboda haka duk musulmi shi ma ya ci gaba da aikin tarbiyya, aiki na alkhairi, na kusa neman kusaci ga Allah, da kuma ƙoƙari wajen ganin bayan kafirai, to Allah zai ba da taimako. Sannan wannan ayoyin sun nuna mana wato wajabcin yin haƙuri a kan wato hukuncin da Allah ya da rashin raki. Kada mutum ya yi raki, ya ta complain a kan hukuncin Allah, ya yi haƙuri duk yadda Allah ya hukunci shi ne ya fi maslaha, ko da kwa kai baka gane hakan. Abu na ƙarshe, waɗannan ayoyin sun nuna mana muhimmancin a tashi daga bacci, mutum ya yi ta ibadu, ko kuma ya kiyaye zikirin safe da yamma, ko kuma azkar na cikin salloli. Ma'ana dai wasu ayyuka na mustahabi waɗanda suke kusatar da mutum zuwa ga Allah, waɗannan suna da muhimmanci sosai. Insha Allahu kuma za mu tsaya a nan. A gobe za mu tashi a kan sabuwar sura, ita ce Suratun Najam. Abin da na faɗa na daidai Allah ba mu sakamakonsa gaba ɗaya, na kuskure Allah ya fi mu. Assalamu alaikum.